الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
وما أنفقتم من نفقة, abin da kuka ciyar na wani ciyarwa, addaitun kuka bayar min zakatin na zaka au sadaqatin ko wata sadaka, au nazartin min nazarin, ko kuma kuka yi wani bakanci daga wani bakanci, fawafaitun bihi, ya zama wannan bakancen da kuka yi kuma ku cika da shi, kuka cika wannan bakancen da kuka yi. Man nazara an yudi Allah falyudihu, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, duk wanda ya bakancen zai wata bauta, zai wata ibada, wato yi wa Allah bakancen haka, to sai ya cika wannan bakancen nasa. To fa inna Allah ya'lamu, haqiqa Ubangiji ya san wannan abin, fa yujazikum alaihi, kuma zai saka muku akan wannan abin da kuka yi. Wa malil zalimina biman zakati aw an-nadari aw bi wad'il infaqi fi ghairi mahallihi min ma'asillah min ansarin. Babu wani mataimaki lizzalimina ga wanda suke azzalimai biman zakati ta hanyar hana zakka da suka yi, awon nazari, ko kuma a'a suka yi bakance kuma suka ki cika wannan bakancen nasu, aw bi wadl infa'i fi ghayr mahallihi min ma'asillah, ko kuma a'a wajen ajiye ciyarwa ba a mahallinsa ba, ka yi wani abu ka ciyar amma ba bigiran da Allah ya ce ka ciyar ba, ka ajiye shi inda ba mahallinsa ba. Masalan yanzu ala takadiri abin da mutum zai bawa kamar wadda take lalatacciya, wadda ake biyan ta irin a shawo ɗin nan abin da za a bata, kaga wannan ka idan ka ciyar da ita da niyyar wani fasikanci, ka ajiye abu a ba mahallinsa ba. To wa'annan ba su da mataimaka, ai mani'ina lahum min azabihi, ba su da wanda zai mataimakan da su tsare su daga azabar Ubangiji. Na'am.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Na wajen da yake cewa au nazartin min nazarin, ko kuka yi wani bakance. Shi bakance shi ne ka yi wa Allah alkawarin yin wata ibada. Masalan yanzu kaga ya tabbata a cikin hadisi Abdullahi bin Amr bin al-As, akwai azumi da ya karɓi izininsa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya dinga yin sa, ya dinga yin sa, wanda har daga baya yake cewa ya laita ni qablatu rukhsatan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ina ma na karɓi rangwamen yin azumin nan, saboda yayi wa Allah alƙawarin zai dinga yi har ya tsufa bai ajiye wannan azumin ba. Ko ka yi bakancin wata ibada ko ta wata sadaka ko wani abu, to wannan abin yana kanka. Yanzu misalin irin abin da muke karantawa na ɗariƙa, to wannan bakance ne. Shine kaga yanzu matsalan mu mu yan Tijjaniya, ai Allah muka yi wa alƙawarin cewa kullum da safe za mu yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Da yamma ma bayan ta'awizi da basmala da fatiha za mu yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Wannan za mu yi shi kuma dukkaninsa a ɓoye. Don me?
Saboda yadda ya zo a cikin hadisin ƙudsi, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, in ji Allah. Duk wanda ya ambace ni a ɓoye, ni ma zan ambace shi a cikin zati na, in ji Allah. Sannan kuma muka yi bakancin, muka yi alkawarin cewa za mu dinga yin wasu azkarun kuma shi kuma a bayyane. Shine sai mu zauna sai mu wajen mu zaman wazifa, mu karanta istighfari 30, mu karanta salatul fati wadda ta tattare salati ga manzon Allah da kuma dukkanin da sunayen annabi ne. Sannan kuma mu zo mu la ilaha illallah, mafificiyar kalma. Sannan mu zo mu karanta wani dogon salati wanda ya tattare salati ga manzon Allah, gaisuwa ga annabi, yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗa siffofin annabi, ita ce jawharatul kamali. Shi kuma wannan duk za mu yi shi a bayyane, duk mun yi wa Allah alƙawari akan haka. Sannan kuma duk ranar juma'a mu kuma mu zauna bayan zikirin juma'a mai ta la ilaha illallah haƙi zuwa lokacin gurubi. Dan me? Dan mu dace da faɗin Allah da yake cewa fa iza qudiyatus salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Idan aka ƙare sallar juma'a, Allah ya ce fantashiru fil ardi, kuwa za a ban ƙasa. Can sai ya ce wazkurullaha kasiran, ku je kuma ku ta ambatan Allah ambato mai yawa. To shi yasa duk wannan sai muka yi wa Allah alƙawari akan haka. Wannan shine ɗariƙar Tijaniya, alƙawari ne sai muke yin sa kullum. Shi yasa ake cewa wanda ya karɓa to ba zai bari ba. Dan me? Kai wa Allah alƙawari zaka dinga wa'annan azkaru. Shi yasa sai a je sai a yi ma talqini. Yawwa, ba na abu ne talqini ba, ai mubaya'a ce. Yadda za ga a cikin hadisi, za ga akwai daga cikin sahabban manzo Allah yake cewa bay'atu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala iqamati salati wan nushi li kulli muslimin. Na zai ne cappa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne mu baya da shi akan zan dinga tsaye da sallah da nasiha kan kowane musulmi. Ai ko bai je wannan mubaya'a ba, daman tunda musulmi ne sallah tana kansa. Nasiha ga kowane musulmi, nasiha ga musulmi tana kan kowane musulmi. Amma sai je cappa da shugaba akan wannan, irin yadda Abdullahi bin Amr bin al-As ya karɓi wani izini khasi na sha'anin azumi gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. To mu ma wannan shine, duk da cewa azkarun nan wato shari'a ta yi umumi gurin izini cikin yin su, kuma sai mu samu wani izini hasi, shine sai ka yi wa Allah alƙawari akan yin hakan. Wannan shine muke yi wato a cikin wannan ɗariƙa tamu da muke yi, ba wai wani abu ba, zikiri muke yi da salatin annabi sai alƙur'ani. Na'am, ko muna yi ne lillahi billahi. Na'am. In tubdu sadaqati ay tuzhiru sadaqati, idan kuka bayyanar da sadaka, sadakoki da kuke idan kuka bayyanar da su, ya ce ayin nawafila, ma'ana sadakoki wanda suke na nafila, fa ni'im mahiya. To madalla da su, madalla da su wayannan sadakokin da kuka bayyanar da su, ai ni'ima shay'an ibda'uha, madalla da abu wanda kuka bayyanar da shi. Wa in tukhfuha tusirruha, idan kuka ɓoye su sadakokin kuka yi su a ɓoye, wa tutu hal fuqara'a, kuka ba da su ga talakawa wanda suka mabukata, fa huwa khairul lakum, to wannan shine mafi alheri gare ku, min ibda'iha, daga bayyanar da ita, wa ita'i hal aganiya'a, da kuma a ce an zo an ba wa mawadata ita. Su sadakoki wanda suke na nafilfili, ku samu mabukata ku bawa, ya fi ka ba wanda yake mabukaci. Amma sadaqatul faradi, amma sadaka wanda take ta wajabci kamar zakka, fal afdalu, abin da yake mafifici, izharuha, wannan a bayyana ta. In zaka ba da zakka a bayyana ta, abin da aka fi so kenan. Li yuktada bihi, dan ai koyi da mutum, saboda idan ka bayyanar da zakka, wani shi ma zakka ta hau kansa, shi ma zai yi. Wali Allah yuttahama, dakka kuma shi wanda zakkar take kansa, dakka a tuhumce shi a cewa na baya ba da zakka. Saboda in dai ya kai wato yana da kuɗin da suka kai a fitar musu da zakka, lokaci da za a fitar musu da zakka, to haƙƙi fa na Allah ne. Wannan kuɗin dole a fitar da wannan kuɗi, haƙƙin nan a miƙa wa talakawa. To sai bai yi ba, sai a tuhumce shi. Shi yasa ita abin da aka fi so a bayyanar da ita. Wa ita wa hal fuqara'a muta'ayyanu, kuma a ba da ita ga talakawa, wannan abin ayyanawa ne, wannan an sani.
Yawa, an ayyawa nan yadda ya zo a cikin suratul bara'a ko sun fi takwas ɗin nan wanda su za a bawa. Su za a bawa ita zakka, ita zakka kenan, sadaka ta wajabci. Amma wadda take ta nafulfuli dan kaga an ce idan kun, shi yasa ya ce idan kun bayyanar da ita to in madalla da ita, amma ku ɓoye ta ku ba wa talaka, talaka wannan shine abin da yake mafifici. Yawwa, in ka ba modatin yayi, amma ka dai samu almajiri ka bashi, wannan abin yafi, tunda shine yake cikin halin buƙata. Shi yasa shi ɓoye aiki, aikin alheri ka ɓoye shi ba shi yake nuna cewa wannan aikin akwai ikhlasi a ciki ba. Kamar yadda bayyanar da shi ba shi yake nuna cewa mutum riya yake yi ba. Dan so da yawa sai ga wani ya zo yana ta bayyana zikiri, yana bayyana karatun alkur'ani, yana yi jahara, sai ga wanda ba su sani ba suna cewa kaga su na riya suke yi, su je gida su yi a ɓoye mana. A to ba haka ba ne. Wani zubin wanda yake yi shi shi kaɗai a gida ɗin sai iya shigar da riya ɗin, tunda ita riyar ai a zuciya take. Yawwa, ka nufin wani Allah wato shine riya, don wani ya gani ko don ka jiyar da wani daɗi ko dai don wata manufa ta wani ba don Allah ba. So da yawa kuma za a samu wani zai zo yana yi jaharar ɗin a ci fili, yana yin abubuwansa jahara, amma shi ina ya ina ma ya shagala da Ubangiji, zuciyarsa ta tafi cikin Allah, ya manta da kauni, ina ma zai zo ya yi riya. Yanzu wanda yake al'arufin billahi ina ya san wata riya? Ah, wanda zuciya shi bai san wani abu in banda Allah a cikin ruhinsa, yaushe zai yi riya? Na'am. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, wa yukaffir ko wa nukaffir. Yawwa, sannan kuma muna kankare muku daga shashin munanan ayyukanku. Wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji masani ne da abin da kuke aikatawa, ay alimun bi batinihi, masani ne da cikin abu, ka zahirihi, kamar yadda yake a bayyanansa. Yawwa, gami da muni akwai wani abu zahiri, akwai wani abu baɗini, amma shi a gurin Allah da zahirin da baɗinin duk ɗaya ne. Yawwa, saboda ana magana da ɗan adam ne, ana magana da mutum, to sai a bambance ma akwai wani abu zahiri, akwai wani abu baɗini. Amma shi Allah da zahirin da baɗinin duk alimin bihi ne, duk ya san komai, duk ɗaya ne a gurinsa. La yakhfa, shi sa ya ce alimun bi batinihi ka zahirihi, la yakhfa alaihi shay'un, wato wani abu baya fukuwa gare shi. Na'am.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقوا إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Na'am, laisa alaika hudahum ya Rasulallah, shiryatar da su ba a ɗora ma shiryatar da su ba. Ayin nasa ba ɗora ba, Ubangiji bai ɗora ma shiryatar da mutane ba, ba a kalla ba fa shiryatar da su ba, ma'ana ilal dukhuli fil islam, shigar su zuwa ga musulunci. Innama alaikal balagu, dahir dai isarwa shine abin da yake gare ka ya Rasulullah, abin da Ubangiji ya sanya ma kenan. Ubangiji tabarak manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai shiryatar da halitta. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, shine mai shiryatarwa. To amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai dora masa ba, ya wajabta masa shiryatarwar. Abinda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya dora ga janibi sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shine isarwa. Walakin Allah, sai dai Ubangiji ya hadi man yasha'u hidayatahu, yana shiryar da wanda ya so ya shiryatar da shi ila dukuli fihi, zuwa shiga cikin addinin musulunci. Wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuka ciyar min khairin malin na wata dukiya, fala anfusikum, wannan ya tabbata gare ku, ai sawa la'anna sawabahu laha, domin wato sakamakon aikin ya tabbata ga wanda yi. Wa ma tunfiquna illa ibtiga a wajhi Allah, ai sawabahu la, Ai sawabuhu la ghayruhu min a'rabid dunya khabarun bi ma'anan nahyi. Yace wannan labari, wato labari ne amma da ma'anan nahayu, da ma'anan nahayi. Ma'ana kada ku sanya ciyarwarku face ta zama khalisan neman yardar Allah, ku yi ta khalisan lillahi, sai dan Allah. Duk ciyarwar da za ku, kada ku yi ta sai dan wato sai dan zatin Allah, ma'ana dan neman ai sawabuhu, sakamakon Ubangiji, la gairuhu, ba wai waninsa ba, ba neman wani abu min a'radud duniya, daga wasu wato abubuwa na duniya. Wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuka ciyar na wani abu na wata dukiya, yuwaffa ilaikum, ai jaza'uhu, za a cika muku sakamakonsa. Wa antum la tuzlamuna, ai tunqasuna minhu shay'an, ba za a tuye muku komai daga cikin wannan abun ba. Na'am.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi, ay khabaru mubtada mahdhufun, ay sadaqatu. Wannan wato ya ce labari ne na mubtada wanda yake mahzufi, ma'ana ayu sadaqatu, ita sadaƙoƙi, sadaka ta tabbata ne lil fuqara'i, ga waɗanda suke mabukata, alladhina uhsiru fi sabilillahi, wa'annan wanda aka dakatar da su, aka tsare kawunan su fi sabilillahi, aka dakatar da su fi sabilillahi, ay alal jihadi, akan jihadi. Nazalat, wannan aya ta sauka fi Ahlus suffati, a cikin Ahlus suffa, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke can wato ƙarshen masallaci, rumfarsu tana nan a nan. Wa hum arba'a mi'a min al-muhajirina, su wajen mutum 400 ne daga cikin muhajirai. Ursidu li ta'allamul qur'an, kawai nan an dakatar da su a nan ne suna zaune kawai don su karanci alqur'ani. Wal khuruj ma'a saraya, da kuma fita yan aka ce za a fita yaƙi, kawai shikenan a zo a fita. Kawai in za a tura runduna nan ne za a aike su, ko aikin su kenan, abin da suke dako kenan. Shine ke cewa ra'isun shugabansu shine Abu Huraira, Abu Huraira. To wannan aya ta sauka akan su ne, shine Allah yake yaban su, domin su sun taho daga Maka sun biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun baro dukiyoyinsu a Maka, sun baro iyalinsu, ya zama a Madina ba su da komai. In ba su ji an ce a zo a fita yaƙi ba su fita, in ba wani zubin abin da wasu sahabbai suka samu su zo su ba su, shi kidan tsanci abin da yake cikin su kenan. Kawai sai karatun Alƙur'ani. Shine Allah ya ce wala yastati'una darban safaran fil ardi, kuma ba sa iya yin wata tafiya a cikin ban ƙasa, littijarati, saboda ciniki, ba sa iya yin tafiya don neman ciniki, wal ma'ashi, ko neman abin rayuwa, lishgulihim anhu bil jihadi, saboda shagaltar su gabarin yin kasuwanci, sun sa ga musu kawai sai jihadi. Yasibuhum jahilu da halihim agniya'a, wanda ya jahilci halinsu yana zaton su aganiya a mawadata ne, mina ta'affufi, saboda kamewa, ai li ta'affufihim an su'ali, saboda kamewarsu ga barin yin roƙo, ba sa yin roƙo, wa tarkihi, da kuma barin su roƙo. Wanda bai fahimci halin su ba sai zace su mawadata ne. Ta'rifuhum ya mukhatiban bisimahum, kai ya kan abun magana, kana sanin su bisimahum, da alamomin su, ai alamatihin, alamomin su, minat tawadu'i, wajen kaskan da kai, wa asarul juhudi, da alama ta ƙoƙari a tare da su. La yas'aluna nasa shay'an, ba sa roƙon mutane komai. Fayulhifuna ilhafan, balantana su dinga nannacewa nannacewa, wajen a ba su abu. Ai la su'ala lahum asalan, asalan ma babu roƙo gare su, ba su roƙon wani. Fala yaqa'u minhum ilhafun, wannan na cewa a ba su, a ba su baya afkuwa gare su. Wa huwa ilhahu, shine nan na cewa. Wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuka ciyar na wata dukiya, fa inna Allaha bihi alimun, Ubangiji masani ne da shi. Fa mujazun alayhi, kuma Ubangiji zai saka muku akan wannan abun. Na'am.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To ita wannan aya an ce ta sauka ne a cikin sha'anin Sayyidina Abubakar Siddiq, a yayin da ya zo ya yi sadaka da dirhami 40,000 da daddare. Da rana ta yi ya ɗauko shi ma dirhami 40,000 ya bayar. Kuma duk wannan suna da cewa sadaqatin ilallahi wa rasulihi, sadaka saboda Allah da annabi. Yawwa, irin can yadda muka faɗa Ka'abu bin Malik lokacin da aya ta sauko wa alal lazina, wannan wanda aka, wannan mutum uku nan da aka yi musu afuwa, wanda aka bayan su a cikin bara'a, da shi kaka Abu bin Malik cewa ya ce inna min taubati an khala amali sadaqatan lillahi wa rasulihi, yana daga cikin tuba na gabaki ɗayan dukiya ta zan bayar ta sadaka zuwa ga Allah ga manzon Allah. To su ma duk haka suke yi, sadaqatin ilallahi wa rasulihi. To haka ya ɗauko da dare ba da 40,000, da rana kuma ya ba da 40,000. Wasu kuma suka ce a'a, ta sauka ne akan haƙƙin Sayyidina Ali dan Abu Talib. Ya kasance da dirhami 4, in ban da dirhami hudun nan babu komai a tare da shi, amma sai ya ɗauko da daddare ga baki ɗaya sai ya ba da ita. Yana da wasu kuma, su kuma da rana sai ya ɗauko sai ya ba da su ga baki ɗaya, shi kuma ya zauna haka. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan ayar, allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari, wa'annan da suke ciyar da dukiyoyinsu da daddare da kuma yini, sirran wa alaniyatan, su bayar a ɓoye su bayar a fili, falahum ajruhum inda rabbihim, sakamakon su ya tabbata gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu shayi a gare su kuma babu damuwa a gare su alkiyama. Na'am.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya faɗi yi magana akan sha'anin ciyarwa wanda suke ciyar da dukiyarsu, to sai kuma a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi magana akan ita wato yadda ita kanta tasrifin dukiyar za a yi ta, ga irin abin da bai dace a yi a cikin dukiya ba. Shine Allah yake cewa alladhina ya'kuluna riba, wayannan da suke cin riba, ay ya'khuzunahu, suke karɓar riba, wa huwa ziyaratu fil mu'amalati. Ita riba shine daɗi a cikin mu'amala bin nuqudi, ta hanyar kuɗi, wal mad'umati, da kuma abubuwan ci, fil qadari, a cikin gwargwado, awul adali, ko kuma lokaci. Masu yin wannan kenan, masu cin riba, wanda asalinta ita ribar ana yin ta ne a cikin bashi. Ka zo ka ba wa mutum bashi, ka ba shi bashin ₦1,000, kun sa ajali cewa ƙarshen Ramadana ɗin nan zai zo zai kawo ma. Da ƙarshen Ramadana ya zo bai kawo ma ba, to.
To shikenan sai ya zo ya ce to shikenan tunda ban bayar ba ka ƙara mun lokaci, ni kuma in na zo zan kawo ma kuɗin nan, to ni kuma zan ƙara ma wani abu a ciki. Kaga an samu daɗi kenan. Kaga wannan riba ne wannan. Yawwa, irin dai abin da ake yi kamar na sha'ani interest, a baka bashi, in an baka bashi duk lokaci yana da ƙaruwa, kuɗi kuma suna da ƙaruwa a kanka. Lokaci na ƙaruwa, kuɗi suna da ƙaruwa a kanka. An baka bashin 1,000, ai kaga a ƙa'ida tun da dai har bashi na 1,000 dace ka kai, to sai a ƙara ma wani abu a cikin sai a ce ka kai 1,200. In baka ankara ba, haka suke a jahiliya. In baka ankara ba ana ƙarawa, ana ƙarawa, har wani zumu ita kanta wannan wato ita ribar sai ya zama ta ƙaru ta kuma asalin kuɗin. To wannan ba abu ne mai kyau ba. Yawwa, to Allah ya ce wannan da suke cin riba la yaqumuna min quburihim illa qiyaman kama yaqumu allazi yatahabbathu ash-shaytanu min al-masi. Ai ba sa tashi daga cikin kabarukansu face irin tashin da kamar wannan wanda kamar wanda wato shedan ya buge shi ya kayar da shi min al-masi, saboda taɓin kai, saboda hauka. Shine ya ce aljununu bihim, haka suke tashi a ranar tashin alkiyama. Zalika alladhina zala bihim, wannan abin da ya sauka gare su da annahum bi ai bisabbi annahum, saboda sababin cewa su qalu sunan ce innamal bai'u mislur riba, ai shi ciniki kamar riba yake, sun daidaita da ciniki da riba. Yawwa, shikenan yana zaune ko shikenan zai dinga ba mutum bashi, zan baka bashi amma kuma in ka tashi naira kaza za ka kawo, sai ƙara maka kuɗin ruwa. To wannan abin da suke yi kenan fil jawazi, a cikin halacci suna cewa to ai da ciniki da riba suna cewa ai duk ɗaya ne. To ita kuma riba, wato idan mutum yana cin riba a alƙiyama mahaukaci yake tashi, kamar yadda ya faɗa a nan. Yawwa, illa kama ya ƙuma allazi yatahabbathu shaytanu min al-masi, haka zai tashi a ran tashin alƙiyama yana mahaukaci. Shi yasa wato haramcin riba, an haramta riba a kitaban wa sunnata wa ijma'an. Shi yasa duk wanda ya halatta riba, mutum ya halatta ta ma, to wannan fakar kafar mutum ya kafirta. Mutum ya zo ya ce riba ai halacci ta yi daidai ba a iya yin ta, to wannan mutum ya kafirta. Ƙur'ani ya haramta ta, sunnar Manzon Allah da jama'an duk an haramta cewa riba haramun ce. In za ka ci to kasancewa dai zunubi kake yi. Wannan kuma lamari yana gurin Allah. In Allah ya ga dama ya ma afuwa, to amma ka halatta ta ka ce ai babu komai, kai wani tali ka ce ai babu komai a iya cin riba, to wannan malamai sun ce wannan yin haka zai kai mutum ga kafirci. Shine can a cikin hadisi ingantacce ke cewa la'anallahu akilar riba wa mukilahu wa katibuhu wa shahidahu. Ubangiji ya tsinewa wato mai cin riba da wanda yake wakilin ribar da mai rubuta ribar da kuma mai shaidarta. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji ya halatta yin ciniki, Ubangiji ya haramta riba. Faman ja'ahu mau'izatun, wanda wa'azi ya zo masa min rabbihi daga ubangijinsa, fantaha an akalihi, ya zama sai ya hannu daga cin ribar, falahu ma salafa. To abin da ya wuce wannan ya tabbata gare shi, ai qablan nahayi, kafin hanin abin da ya wuce shikenan, wannan babu komai ya tabbata gare shi. Yawwa, ba zai jiyo zuwa gare shi ba. Wa amruhu, lambarin sa fa fil afwi anhu, a cikin yin rangwame gare shi, ilallahi, wannan yana gurin Allah, yana gurin Allah. Wa man ada ila akalihi, wanda ya jiyo kuma zuwa ga cin riban, yana mai kamanta ita ribar bilbai da ciniki, yana ganin kamar daidai ne fil hilla a cikin halacci, to fa ulaika ashabun nar, wayannan su ne yan wuta, kun fiya khaliduna, za su dawwama a cikin ta. Allah ya kiyaye mu.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Yamhaqullahu riba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana shafi riba, yana tafiyar da albarkar riba. Shi yasa duk dukiyar da aka tara ta da sha'anin riba za ga ba ta albarka. Yawwa, ba ta yin albarka in dai aka tara ta ta hanyar riba. Yamhaqullahu riba ay yanqusuhu Wai ya zahabu barakatuhu, albarkarsa kuma tana tafiya, albarkar wannan dukiyar in dai ta hanyar riba ta taru. Wayur bis sadaqati, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ayyiziduha, ita kuma sadakoki Ubangiji yana daɗa ta, tana ƙaruwa. Wayun miha, Ubangiji yana daɗar da ita. Wayu za'ifu sawabaha, yana ninninka wato sakamakonta. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin bi tahlilir riba asimu, Ubangiji baya son dukkanin wanda yake mai butulci ta hanyar halatta riba, asimu wanda yake kuma yake mai tsananin laifi, shine fajirin wanda yake mai tsananin laifi da akalihi gurin cin riba. Ayyu aqibuhu, ma'ana Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai masa hukuba. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladhina amanu wa amilus salihati, haƙiƙa wannan da suka ba da gaskiya da Allah, suka yi aiki nagari, kuma suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim, sakamakon su ya tabbata gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, babu tsoro a gare su kuma babu damuwa a tare da su. Allah sanya mu cikin su.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
فإن لم تفعلوا فآذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba, ai utruku, ku ji tsoron Allah, ku ji shayin Ubangiji, ku bar abin da ya ragu minar riba na riba. In kuntum mu'minina, idan kun kasance ai sadiqina fi imanikum, ku masu gaskiya ne cikin imaninku. Fa inna min sha'anil mu'mini, ai yana daga cikin sha'anin mu'mini imtisalu amrillahi ta'ala, shine masala umarnin Ubangiji, ya dinga bin umarnin Ubangiji. To Allah ya ce ku rabu da abin da ya zama ya ragu na riba. Nazalat, wannan ayat ta sauka lamma talaba ba'd sahabati ba'dan nahyi bi riban kana lahu qablu, lokacin da shashin sahabbai wato bayan an yi hani ga barin riba, to sai nemi wani ɗan daɗinsa wanda ɗan daɗi da ya yi tun kafin hanin ya zo, ya nemi wannan. To sai wannan ayat ta sauka, aka hani ga barin wato abin da yake ragowa na riba. Yawwa, aka hana su gabarin wannan. Fa in lan taf'alu ma umurtum bihi, idan ba ku aikata abin da aka umarce ku da shi ba na sha'anin riba, kuke zuwa wajen riba, kuke cin riba, to fa'azanu ai ilamu bi harbin minallahi wa rasulihi, ana sanar da ku za ku yaƙi da Allah da ma'aikinsa in dai ba ku baccin riba ba. Ana sanar da ku da yaƙi da Allah da annabi. Lakum gare ku fihi tahdidun shadidun lahum, a cikin wannan akwai tsoratarwa, razanarwa mai tsanani gare su. Walamma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, ƙalu sai suka ci la yadalana bi harbihi, ai ban mu da iko gurin iya yaƙi da Allah da annabi, suka faɗar haka. Wa in tubtum ay raja'atum anhu, idan kuka jiyo kuma gabarin cin ribar, falakum ru'usu amwalikum, wato asalin dukiyoyinku ya tabbata gare ku, abinda kuka bayar da can da niyyar ai muku daɗi kafin hanin ya zo, to yanzu tunda an zo an yi hani gabarin riba, ba za ku karɓi wannan daɗin ba. Abinda yake gare ku shine asali na dukiyoyinku. La tazlimuna bi ziyadatin, ba za ku yi zalunci bi ziyadatin ta hanyar daɗi ba, wala tuzlamuna, kuma ba za a zalunce ku ba kuma bi naqasin da wajen ragi. Na'am, shi yasa a cikin laifuka babu laifin da aka ce mutum zai yaƙi da Allah da annabi sai ƙwaya biyu, da mai cin riba. Fa'azanu bi harbin minallahi wa rasulihi, Duk mai cin riba to ana sanar da shi zai yaƙi da Allah da Annabi. Ka san kuma mutum ba zai iya ba, sai kuma mai yaƙi da waliyan Allah, wanda yake yaƙi da wani masoyin Allah, waliyin Allah, to shi ma wannan yana ana san da shi zai tinkari yaƙi da Allah da Annabi. Ka san ba zai iya ba. Mana adali waliyan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda yake gaba da wani masoyi na, in ji Allah, faqad azantuhu bil harbi. Allah ya ce yana sanar da shi za su yaƙi shi da shi. Yawwa, shi yasa a kiyayi yin yaƙi da masoyin Allah. Ka kiyayi wanda Allah ya yarda da shi ka ce za ka yaƙi da shi. Ka kiyayi wanda Allah ya yarda da shi, mumini, musulmi, masoyin Allah, masoyin annabi, ka kiyayi yin faɗa da shi, hatsari ne. Na'am. Je.
وإن كان ذو أسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wa in kana zu usratin, idan ya zamo wato shi wanda yake mabarcin bashin ya zamo talaka ne, fa nazratul lahu, to a saurara masa, ai alaikum ta'khiruhu ila maisaratin, wato ku saurara masa har zuwa ya samu yalwa. Yawa, ai waqtu yusrin, lokacin da zai zama cikin halin wato yalwa da zai iya biya. Wa an tasaddaqu, wato ku yi sadaka, shine ai ta tasaddaqu alal musiri, akan shi wanda yake talaka, bil ibra'i, ta hanyar kuɓutar da shi akan abin da ake bin sa, khairul lakum, shi yafi alheri gare ku, in kuntum ta'lamuna, idan kun kasance kun san annahu khairun, cewa wannan alheri ne, faf'alu, to ku aikata shi. Fil hadis, ya tabbata cikin hadisi, man anzara mu'siran, wanda ya dan saurara wani wanda yake talaka, talaka ne kana bin sa kuɗi, shikenan kaga alamun bashi da shi, ka dan yi masa afuwa, ka dan saurara masa, awwa ba'a anhu, ko kuma a'a ka tabbatar bashi da shi kace ka yafe masa, to azallahu Allahu fi zillihi, Ubangiji zai lulluɓe shi a cikin inuwarsa, yawma la zilla illa yawma la zilla illa zilluhu, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Ubangiji. Rawahu Muslim. Yawa, shine kaga can kuma Imam al-Bukhari ya fita cewa wani hadisi, kana rajulun yudayunun nasa fa iza ra'a mu'siran qala li fitiyanihi tajawazu anhu la'alla Allah yatajawaza anna, fa tajawaza Allahu anhu. Zan ya ba da labarin cewa wani mutum ne yana da dukiya, yana ba mutane bashi, ta ba mutane bashi. To in ya ga wani wanda yake bashi da shi an bashi bashi, sai ya ce to wannan kuɗin saurara masa, a bi shi a hankali, kada a matsa masa, watakila mu ma da niyyar dalilin saurara masa da muka yi, mu ma Allah mu ma ya mana afuwa, ya kawar da kai gabarin mu ma laifukan mu. Allah ya ce to kuma sai Allah din ya masa afuwa din. Yawwa, to shi sa in kana bin wani, Allah wani ya zo ba maki ya ci bashin ka ne, ko garin ciyar da iyalanka, ko wata mu'amala ka tabbata kuma ba ganganci yayi ba, kar ka matsa masa, bi shi a hankali. Yawwa, kai ma sai Allah, kai ma sai Allah, kai ma sai ma da laddafa ma kai ma a cikin sha'aninka, tsakaninka da wasu ko tsakaninka da shi. Na'am. Wattaqu yawman.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji shayi yinin da za ku koma cikinsa zuwa ga Ubangiji, huwa yawmal qiyamah, da shi ran tashin alqiyama, summa tuwaffa fihi kullu nafsin, sannan a cikawa rai ko a cikawa kowace rai jaza'uhu, sakamakon aikinta, jaza'a ma kasabar, sakamakon abin da ta aikata, amilat min khairin wa sharrin, na alheri ne ko na sharri, wa hum la yuzlamuna, su ba za a zalunce su ba, bi naqasin, wajen rage tauye musu aikin su, bi naqasa hasanatun, wajen tauye musu hasanar su, aw ziyaratu sayyi'atun, ko kuma a dadda musu a gurin munanan ayyukan su. Kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake faɗa, yake cewa wannan ayar, ayatul riba, ita ce ƙarshen sauka a cikin Alƙur'ani. Yawwa, wannan ayar ita ce ƙarshen sauka. Don haka wannan wajen wata yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat hum la yuzlamuna shine abin da ƙarshen abin da ya sauka na Alƙur'ani. An ce Kamar yadda shashin malamai suke faɗa, an ce wato an ce an saukar da ita ne wato lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama bai fi saura kwana 5 a koma zuwa ga Allah ba. Yawwa, duk da dai an yi saɓani gurin kwanaki, wasu sun ce kwana 5, wasu kuma sun faɗi makamancin haka, sun faɗi wani haka. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا ياب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا ياب الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Ita wannan aya, wata yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kamar yadda aka yi bayani, an ce Jibrilu, lokacin da Jibrilu ya saukar da ita, sai yake umarta shugaba sallallahu alaihi wasallama da a sanya ta a daidai aya ta 280, wanda an sani ita Baƙara tana da aya 286, sai zama an ajiye ta kaga saura aya 5 kenan a gama da Baƙara. Wadda ayar da za ta zo yanzu ita ce ayatul dainin, ya lazina amanu za ta dayantum bidainin, wadda ake cewa kusan duk Alƙur'ani babu aya mai tsayi kamar ita wannan ayar da aka karanta yanzu. Wanda kuma kamar yadda na faɗa, ita wannan aya wadda take ta ƙarshen sauka, kamar yadda malamai suke saɓani, wasu suka ce ta sauka ne wato kafin koma shugaba sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Allah, wasu sun ce ma da sa'a kamar 3 bayan ta zo, ba fi sa'a 3 ba aka koma zuwa ga Allah. Wasu kuma sun faɗi cewa kamar kwana 7, wasu faɗi cewa kamar kwana 21. To akwai dai maganganun malamai da yawa akan a cikin sha'anin wannan. Wannan ya isa ka gane wato wata mu'ujiza ta Alƙur'ani da wata gwaninta ta Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani farkon saukarsa ya fara da iƙira'a. Iƙira'a ya fara da karatu ne. Iƙira bismi rabbikal ladzi khalaqa, khalaqal insana min alaq. Ta fara da iƙira.
Ƙarshe kuma abin da ya zo ya sauka sai ya rufe da wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Yawa, an buɗe shi daga fara karatu, sannan kuma an rufe shi da cewa lalle ka ji tsoron yinin da za ku koma zuwa gare shi, yinin da za ku koma gurin Ubangiji, wanda a wannan yinin ne kowace rai za a cika mata sakamakon aikin abin da ta aikata, kuma ba za a tauye su da komai ba, ba za a zalunce su ba. Babu zalunci gurin Allah. Inna Allah laysa bizallamin lil abid. Yawa, to dan haka Ubangiji yana cewa inni haramtu zulma ala nafsi. Ubangiji ya haramta zalunci a kansa kuma ya haramta shi akan bayi. Waje altahu bainakum muharrama. Yawa, to ina ganin za mu tsaya a nan wajen saboda aya ta yi tsayi, sai Allah kai mu gobe kuma sai mu ci gaba. Alhamdulillah.
والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fatiha da salatul Fatiha.
آمين.